Da ruwan Zamzam za a sha idan aka dace an haye.
Mahajjata.
Daga nan sa'ayi Safa da Marwa ne na ukun rukunai, ba za mu bar shi ba.
Ai aiki lafiya, ayo ziyara a dawo lafiya mahajjata.
Ayi aiki lafiya
Mahajjata.
a ƙare lafiya.
Mahajjata.
In an je can Maka
Mahajjata.
an samo tsarkaka.
Mahajjata.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alaihi thumma amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, muna muku lale marhabin da ƙara haɗuwa da ku a wannan tasha tamu mai albarka, tashar Wisal Hausa TV. Sa'an nan kuma a cikin wannan shiri naku mai farin jini wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Madina, birnin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shirin da muka mishi taken Jagoran Mahajjata. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri namu yana zuwa gare ku ne ba don komai ba sai don wayar da kan alhazai da ƙara ilmantar da su da kuso, wato da kusanto musu abin da ya yi musu nisa game da abin da ya shafi aikin hajji ko kuma ya shafi guraren da ake yin aikin hajji. A yau insha Allah shirin namu ya samu bakuncin ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu kuma daktan nan gaba kaɗan insha Allah, shine a Sheikh Abdulrahman Sani Yakubu Zaria. Ala gafata malam, a madadin ni kaina da masu kallon da saurare, ina muka lale marhabin da zuwa wannan shiri namu mai albarka.
Barkanmu da wannan lokacin, nagode.
Masu kallon da sauran mu, yau shirin namu zai tattauna ne akan wata gaba mai matuƙar muhimmanci. Wannan gaba da muke so mu tattauna a kai ita ce gabar da kusan aikin hajjin yake fadawa a cikinta, shine kwanaki 10 na farko na Zulhijja, wanda kamar yadda muka sani a waɗannan kwanaki 10 aikin hajji yake farawa. Sa'annan waɗannan kwanaki 10 suna da daraja da falala a cikin Alkur'ani da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ba zan cika ku da zance ba, zan yi amfani da wannan dama in miƙa ragamar wato wannan shiri ga ainihin bakon namu don ya gabatar mana abin da ya mana guzuri game da abin da ya shafi falalar waɗannan kwanaki guda 10 na Zulhijja. Algafata malam, kamar da ka ji wato mawdu'in namu, Allah Maɗaukakin sarki ya ainihin ko kuma yakan fifita waɗansu kwanaki akan wasu, kamar yadda yake fifita wasu gurare akan wasu gurare. To za mu so mu tattauna ne akan kwanaki 10 na farkon Zulhijja. Waɗannan kwanaki suna tunkaran mu, saura 'yan ainihin kwanaki kaɗan mu fada a cikinsu. Da zan baka 'yan mintoci kamar minti 2 zuwa 3, wace irin shimfiɗa za ka yi akan wannan maudu'i namu, wato falalar waɗannan kwanaki guda 10?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu ilahul awwalin wal akhirin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu al-amin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ala man sara ala nahjihim wa ihtada bi hadihim ila yawmiddin. Amma ba'd. Yan uwa masu bibiyan mu, masu kallon mu da sauraron mu, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
Hakika wannan maudu'i ne mai mahimmanci da ya kamata mu bashi kula ta musamman. Allah tabaraka wa ta'ala ya kaddara wannan al'umma ta Annabi alaihi salatu wassalam ita ce al'umma da tafi kowace al'umma falala da girma a wurin shi.
Na'am.
Shi kuma Allah tabaraka wa ta'ala baka samun falala da girma a wurinsa sai da bauta, sai da matsawa zuwa kusa da shi.
Na'am.
To kuma gashi Allah cikin hukuncin shi ya hukunta shekarun wannan al'umman ba sa wuce 60 ko 70, 'yan kaɗan ne suke wuce haka, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallama. 'Yan kaɗan suke wuce haka kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari.
Na'am.
Saboda haka 60 ko 70, an kuma ce wa'innan ko wannan al'umma ita ce tafi kowace al'umma falala.
Na'am. Allahu akbar.
Ya shekara 60 ko ya shekara 70, alhali a cikin al'ummomi da suka gabace mu akwai wa'inda suke shekaru da yawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu ka duba kawai misali Annabi Nuh alaihi salatu wassalam, ba wai shekarun da yi a duniya ba, shekarun da yi wa'azi kawai, shekarun da yi wa'azi cikin mutanensa.
Na'am. Da'awarsa. Na'am.
Allah ce walaqad arsalna nuhan ila qaumi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman. Wa'azi kawai da yayi wa'azi na shekara 950 yana wa'azi, ba wai shekarun da yi a duniya ba.
Subhanallah.
To mu kuma yan kaɗan ne suke wuce 60 ko 70. A unguwanku wanda ya kai 100 sai ya zama abin nunawa.
Nunawa. Ƙwarai.
In ko ya ɗora 100, 120, sai a yi ta labarin shi.
Gaskiya ne.
To kuma gashi an ce mu muka fi kowa falala, kuma ba yadda za a yi ka matsa zuwa ga Allah, kusa da Allah tabaraka ta'ala, sai da mishi bauta da mishi ta'a.
Allahu akbar. Na'am.
Sai ya sanya saboda tausayin shi da rahamansa, sai Allah tabaraka ta'ala ya ba mu in su wurare da wasu lokuta, idan bawa yayi ibada a cikin wa'innan wuraren ko a wa'innan lokutan, sai Allah tabaraka ta'ala ya ninninka mishi ladadakin shi da yawa, har ya kamo wa'innan al'ummomin da suka gabace mu, har ma ya wuce su.
Na'am. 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 Na'am.
Kamar yanzu misali kawai, Allah tabaraka ta'ala ya sanya idan kai sallah a ɗakin Allah mai alfarma, masallacin Ka'aba, Allah zai ninka maka ladanka kamar ka yi sallah a wani masallaci su 100,000.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Wannan 100,000 shekara nawa kenan? Shekara 55 da wani abu.
Allahu akbar.
Idan kai sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, za a ninka maka lada kamar ka yi sallah a wani masallaci ne su 1000.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Kaga wa'innan wurare kenan.
Na'am.
To akwai lokuta kuma wanda idan kai ibada a wannan lokacin za a ninninka maka lada da yawa, kamar Lailatul Qadr misali.
Na'am. La. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ko Allah tabaraka ta'ala ya ma ba mu labari a cikin Qur'ani cewa wannan dare na Lailatul Qadr da ake samun sa a goman ƙarshe na Ramadan ya fi wata 1000 a wurin Allah, shekara 80 da wani abu.
Sallallahu alaihi Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda haka wannan tausayi ne da rama ta Allah tabaraka ta'ala ya ba mu wa'annan lokutan. Daga cikin irin wa'annan lokutan da ake wato bunƙasa wato ladan bawa idan ya yi ayyuka na alkhairi a ciki, akwai wa'annan kwanaki 10 na farkon Dhulhijja, kamar yadda za mu gani a cikin tattaunawa da za mu yi insha Allah.
Allahu Na'am. To akramakallah, daman inda nake so mu kai gare shi kenan.
Na'am.
Wannan muƙaddimar da kai, wato shimfiɗan nan da kai, wato shimfiɗa ce wacce take wato gamammiya.
Eh. Na'am.
Ta haɗa gurare kuma ta haɗa ainihin lokuta.
Da kuma lokuta. Na'am.
Tunda ka ba da misali da sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da sallah a masallacin Ka'aba, da kuma Lailatul Qadri da makamantansu.
Alayhi salatu wassalam. Na'am. Na'am.
To idan za mu dawo wato sulbin maudu'in mu, ƙashin bayan abin da muke tattaunawa a kai, wato kwanaki 10 na farkon Zulhijja.
Na'am. Na'am.
Kaga yanzu kusan sati ɗaya rage mana ko wani abu makamancin haka mu kai ga waɗannan kwanakin. Shin shari'ar musulunci ta ware musu wata falala ne na musamman saɓanin waɗansu kwanaki, ko su ma matsayinsu ɗaya da kwanakin shekarun rayuwar duniya baki ɗaya?
A'a, ina wayannan kwanaki 10 na Dhulhijja, akramakallah, kwanaki ne masu muhimmanci wanda idan mutum ya yi ibada a cikin wayannan kwanakin, Allah tabaraka ta'ala zai bunƙasa mishi ladan shi, ya yawaita mishi lada.
Na'am. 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 Na'am.
Amma dama kai a matsayinka na musulmi, ana son ka mai da rayuwarka gaba ɗaya saboda Allah.
Na'am. Allahu akbar.
Kwanciyarka kana yi saboda Allah, tashinka kana yi saboda Allah, tafiyarka, komi naka, cin abincinka, duk ka yi saboda Allah.
Gaskiya.
Ko abubuwan da ka mai da su wato al'ada ta yau da kullum, ka rinka yi saboda Allah domin ka samu lada.
Na'am. Allahu akbar.
To ina kuma ga irin wa'annan kwanakin. Allah cikin Qur'ani mai girma yana cewa kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin.
Na'am. Na'am.
Allah tabaraka ta'ala yana ma annabin shi sallallahu alaihi wasallam umurni, mu kuma al'umman shi wato muna biye da shi annabin sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Ka gaya musu inna salati, kaga sallata, wa nusuki.
Na'am. Na'am.
Nusuk suna ce wato suna ne na ibada.
Na'am.
Wa nusuki, duk wata ibada ko yanka saboda Allah da sauran ibadu gaba ɗaya.
Na'am.
Wa mahyayi, ba ma ibada ba, rayuwa ta gaba ɗayarta, ko me za ka yi a rayuwa.
Na'am. Na'am.
Wa mamati, kai da mutuwa ma, lillahi rabbil alamin, ka sanya ta saboda Allah shi kaɗai, ubangijin talikai.
Allah. Allahu akbar.
To sai ya sanya mutum a ko da yaushe ya kamata ko ya wajaba ya kasance ayyukan shi gaba ɗaya yana nufan Allah ne tabaraka ta'ala akan ayyukan.
Na'am.
Amma wa'innan kwanakin, kwanaki 10, Allah tabaraka ta'ala ya keɓance su da wa'insu falaloli da yawa, kuma falaloli na musamman da insha Allahu a cikin karatu za mu ji suna da falaloli da yawa.
Na'am. Na'am.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗi falalolinsu a cikin Alƙur'ani mai girma.
Na'am.
Falalolin wa'innan kwanakin sun zo a cikin hadisai da yawa, cikin hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma yake nuna mana ibada a cikinsu ta sha bamban da ibada a wajen wa'innan kwanakin.
Na'am. Sallallahu. Na'am. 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 To malam, tun da ka yi ishara akan cewa abin ya zo a cikin Alkur'ani da Sunna, to ai kaga sai mu faɗa kai tsaye, domin mu daman wannan shine wato mizan mu ko kuma inda muka bambanta da waɗansu waɗanda ba mu ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Duk lokacin da aka ce ga falala, to idan ta zo daga cikin Alkur'ani ka kankat kenan, ko ta zo a cikin sunna ingantacciya, kila idan za mu shiga cikin birnin Alkur'ani, kila ba za mu rasa waɗansu ayoyi da suke magana akan falla waɗannan kwanaki masu daraja ba.
Tabbas. Gaskiya ne. Eh. Gaskiya ne.
Na'am.
To idan muka duba Ƙur'ani mai girma, akwai ayoyi da suka zo suna bayani akan falalan wa'innan kwanaki guda 10.
Na'am.
Za mu karanta wa'insu daga cikinsu.
Na'am.
Allah tabaraka ta'ala cikin Qur'ani yana cewa adhin fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina ko ya'tuna min kulli fajjin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat.
Na'am. Ya'tina min kulli. Allahu akbar. Ma'lumat. Allahu akbar.
Al-ayyamul ma'lumat a nan, bayan Allah tabaraka ta'ala yayi magana akan aikin hajji cewa a sanar wa adhin fin nasi bil hajji atuka rijalan, wato kai Annabi sallallahu alaihi wasallama ka yi yekuwa a cikin mutane cewa a zo a yi aikin hajji.
Na'am. Na'am.
Ya tuka rijalan, mutane za su zo maka suna masu tafi, suna wato tafi a kafafuwansu, wa ala kulli damir, suna kan ababen hawa masu ɗamammen ciki, ya tuna ko kuma ya tuna ya tina min kulli fajin amiq, suna zuwa a kowane kwazazzabo mai nisa daga wurare masu nisa a duniya.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya zo Madina ya shekara 8 ko 9, shekaran shi 9, kamar yadda Jabir ibn Abdullah ya ba mu labari a cikin hadithin Muslim, ya ce annan Nabi sallallahu alaihi wasallam makatha 9 sinina fil Madinati lam yahujj.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zauna shekara 9 a Madina bai aikin hajji ba. Thumma adhana, bayan ya hijira shekaran shi 9 bai aikin hajji ba.
Bayan ya hijira kenan. Na'am.
Thumma adhana fil ashirati, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kuwa, yasa aka yi sanarwa saboda umarnin wannan ayan da muka ja.
Allahu. Allahu akbar.
Annan Nabi sallallahu alaihi wasallam hajjun, cewa a bana manzon tsira manzon rahma sallallahu alaihi wasallama zai yi aikin hajji.
Allahu akbar.
Sai Jabir ibn Abdullah ce fa qadimal madinata basharun kathir, sai yan adam masu yawa suka zo Madina.
Allahu akbar.
Kulluhum yaltamisu an ya'tama bi rasulillah, duka wa'innan al'umman kowa cikin su yana son yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, wa ya'mala mithla amalihi, yayi aiki kwatankwacin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Jabir ibn Abdullah ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam fa ahalla bit tauhid, ya ɗaga muryan shi da tauhidi.
Allahu akbar.
Menene tauhidin nan? Talbiya da mahajjata suke yi, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik. In ka kalli talbiya gaba ɗayanta tauhidi ne.
Na'am.
Sai Jabir ibn Abdullah ya gaya ma wannan talbiyan tauhidi, saboda Allah kaɗai ake nufa da wannan.
Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Ya ce da na tashi, Annabi sallama ya hau kan taguwansa, ya ce da na galli gabana ban ganin komi sai ɗan adam.
Na'am. Allahu akbar.
Ya ce na juya baya hagu dama ban ganin komi sai ɗan adam, wani a ƙasa wani a kan abin hawa.
Allahu akbar.
Dukansu
Yayi daidai da wannan abin da wannan aya ta kai.
dukansu sun zo ne Madina saboda kiran Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin su kwaikwayi aikin hajjin su a wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma su yi aiki irin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Na'am.
To Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana idan sun zo sun tattaru, lishhadu manafi'a lahum, Za su wato sami wa'insu amfanona nasu na rayuwar duniya da na lahira, abubuwan da za su yi musu amfani.
Abubuwan da za su yi musu amfani. Na'am.
Aikin haji wato ibada ce, kuma ana kuma samun amfani a cikin aikin haji.
Duniya wa dini kenan.
Eh, yadda Bahaushe ke cewa lada da la'ada ko, to aikin haji kenan.
Allahu akbar.
Za su samu amfani na duniya kuma za su samu amfani na lahira.
Na'am.
Sai ya ce wa yadhkuru smallah fi ayyamin ma'lumatin. Bayan sun samu amfanin duniya da lahira, kuma za su rinka ambaton Allah fi ayyamin, a wa'insu kwanaki, ma'lumatin, sanannu.
Na'am. Shine mahallin shahid naka kenan.
Eh, wa'innan kwanakin sanannu ne.
Na'am.
Kuma a irin wa'innan kwanakin ana ambaton Allah.
Allahu akbar.
Ambaton Allah kuma ya kasu kashi-kashi ne, kamar yadda za mu zo mu ji.
Na'am.
To Allah ya kira su sanannun kwanaki.
Na'am.
Me yasa ya kira sanannun kwanaki? Farko dai, daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi, manya-manyan malaman tafsirin cikin sahabbai duk sun yi ijma'i, da wanda suka zo bayan su duk sun yi ijma'i akan wa'innan kwanaki sanannu su ne kwanakin 10 na farkon watan Zulhijja.
Na'am. Na'am.
Ambaton Allah ake yi.
Allahu akbar.
Magabata cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan wa'innan kwanakin sun zo, to ba su da aiki sai ambaton Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. Na'am.
A kasuwa, a masallatai, suna ɗaga murya da ambaton Allah.
Allahu akbar. Allah.
Mutane in sun ji su ma suna ambaton Allah, su ma sai su rinka ambaton Allah.
Suna koyi da su.
Yawwa, wannan shine mahallin shahid akan wannan ayan.
Na'am.
Sai ba laifin akwai lokaci za mu iya ƙara aya ta biyu.
Na'am. Bismillah.
Allah ya ce wal fajri wa layalin ashir.
Na'am. Allahu akbar.
Allah tabaraka ta'ala ya yi rantsuwa da alfijir, sa'an nan kuma ya yi rantsuwa da kwanaki 10. Al-Imam Tabari ya ce duk wanda ake kafa hujja da maganarsa a cikin tafsiri, sun yi ittifaki, sun yi ijma'i cewa wa'innan layalin ashir nan da Allah tabaraka ta'ala ya faɗi, wa'innan kwanaki 10, to kwanakin 10 ne na farkon Zulhijja.
Na'am. Na'am. Zulhijja. Allahu akbar.
Allah ya yi rantsuwa da su saboda muhimmancin su.
Na'am.
Wannan kusan ayoyi kenan, wa'insu daga cikin ayoyi da suke magana akan falalan wa'innan kwanaki 10 na Zulhijja.
Na'am. Na'am. Na Zulhijja. Wallahi za ka iya shiga sunna.
Kai tsaye?
Eh, kwaran gaskiya, ai ka san tagwayen juna ne.
To
Inda ka ji Qur'ani, sunna za ta biyo baya.
gaskiya ne.
Na'am.
Akwai hadisi da Imam Bukhari ya rawaito shi, Al-Imam Abu Dawud da sauran malaman hadisi sun rawaito wannan hadisin.
Na'am.
Hadisin nan ya shahara.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min ayyamin al'amalu salihu fiha ahabbu ila Allah min hadhihi al-ayyam.
Na'am. Allahu akbar.
Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, walal jihadu fi sabilillah? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce walal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam ya'ud min dhalika bi shay.
Allahu akbar.
Wannan hadisi ne ingantacce. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min ayyamin, a duk cikin kwanaki da Allah tabaraka ta'ala ya halitta, babu wa'insu kwanaki da mutum zai yi aikin alkhairi, wa'innan aikin alkhairin suka fi soyuwa a wurin Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Allah yana son wa'innan, wato yana son wannan aikin alkhairi a cikin wa'innan kwanakin irin wa'innan kwanaki na goman farko na Dhulhijja.
Na'am.
Sahabbai suka ce wal jihadu fi sabilillah? Suka ce ya manzan Allah, ya annabin Allah, ko da jihadi wurin ɗaukar kalmar Allah, saboda sun san falalan jihadi domin ɗaukar kalmar Allah, sun san sakamakon da Allah yake ba mai jihadi domin ɗaukar kalmar Allah, sun san manyan mutane ne masu jihadi saboda ɗaukar kalmar Allah, sun san mai jihadi ne saboda ɗaukar kalmar Allah, a ran lahira za a ce mishi ka yi buri, sai ce ni ina burin da Allah tabaraka ta'ala za ka dawo da ni rayuwar duniya in ƙara yaƙi domin ɗaukar kalmanka a kashe ni saboda kai, in ga wato in samu falalan da na samu a wurinka yanzu duka.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma sai suka ce to aikin alkhairi a cikin waɗannan kwanaki 10 har sun fi yaƙi saboda ɗaukar kalmar Allah.
Allahu akbar.
Annabin tsira sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙwarai kuwa sun fi. Sai ce illa rajulun, sai dai wani mutum kharaja bi nafsihi, ya fita da dukiyarsa, wa malihi, ko ya fita da bi nafsihi, ya fita da karan kansa, da kanshi ba aiki ba, wa malihi, kuma ya fita da dukiyarsa, falam ya'ud min dhalika bi shay, ran shi ya salwanta, ya mutu an kashe shi, dukiyar shi ma ta salwanta gaba ɗaya.
Na'am. Da kanshi. Na'am. Na'am. Allahu akbar. An kashe shi. Allahu akbar.
To wannan ne zai iya kamo mai aikin alkhairi A wa'innan kwanakin.
Allahu akbar.
Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amalu salih, aikin alkhairi, sai bai keɓance mana wani aiki ba.
Duk abin da yake na mai kyau ne zai iya shiga ciki.
Duk abu, duk wani aiki mai kyau a wa'innan kwanakin sun fi soyuwa zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala akan wani aiki a wajen wa'innan kwanakin, da nassin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Allahu. Na'am.
Sa'annan akwai hadisi na Ibnu Abbasin.
Na'am.
Ibnu Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ma min amalin azka inda Allah wala a'zam ajran min khairin ya'maluhu fi ashr al-adha.
Na'am.
Qila wal jihadu fi sabilillah? Qala wal jihadu fi sabilillah illa rajulun kharaja bi nafsihi wa malihi falam yarji min dhalika bi shay.
Na'am.
Wannan hadisi yana kama da wancan, amma akwai wani abu.
Da wanda muka ambata ba. Na'am.
A nan hadisin ya ce ba wani ko ba wata rana da bawa zai yi aiki azka da ya fi tsarki, ya fi kyau a wurin Allah irin mutum ya yi aikin alkhairi a cikin wa'innan kwanakin.
Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Suka tambaye shi ko da yaƙi domin ɗaukar ma Allah, ya ce ƙwarai kuwa. Daga cikin wato manya-manyan tabi'ai akwai Sa'id ibn Jubair. Ya kasance mai riwayan hadisin ya ba mu labari, domin Sa'id ibn Jubair yana cikin marwaita wannan hadisin.
Na'am.
Yake cewa idan Sa'id ibn Jubair wa'innan kwanakin suka shigo, ya ce yana yin wato ƙoƙari wurin bautan Allah,
Na'am. Na'am.
wato ƙoƙarin da wani shi da wuya irin wannan aikin a irin wa'innan kwanakin.
Allahu akbar.
Akwai hadisai da yawa.
Na'am.
Akwai hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Jabir ibn Abdullah ya rawaito shi daga Annabi, kuma hadisi ne ingantacce.
Na'am.
Annabi yana cewa afdalu ayyamid dunya ayyamul ashir, yani ashir dhil hijja.
Na'am.
Sai sahabbai suka ce wala mithluhunna fi sabilillah? Qala wala mithluhunna fi sabilillah illa man afara wajhahu fi turab.
Na'am.
Nan hadithin shi ma yana da kama da wancan, amma cewa yayi afdalu ayyamid duniya, duka wa'insu kwanaki na duniya ba kwanakin da suka fi falala, kwanaki ba kwanakin da suka fi falala a wurin Allah irin wa'innan kwanaki 10 da za mu shige su na farkon Dhulhijja.
Na'am. Na'am. Duka. Na'am. Allahu akbar.
Sai suka ce mishi ko da kuwa wanda ya fita domin ɗauka kalman Allah, sawa'un misali ya je yaƙi ne, ko ya je karantarwa ne, ko ya je kowane irin aiki ne na Allah, ya kwashe irin wa'innan kwanakin yana aikin Allah, amma ba a cikin Dhulhijja ba, amma dai ya kwana 10 yana aikin alkhairi.
Na'am. Na'am. Zulhijja kwanaki 10. Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ko da mutum ya fita domin Allah yana aikin Allah, idan dai ba a irin wannan kwanakin ba ne, ba zai kai wanda ya aikin Allah ko ya aikin alkhairi a cikin wannan kwanakin ba.
Allahu akbar.
Sai dai wanda ya gama fuskan shi da ƙura, wato ya ji ya fita yaƙi aka kashe shi, ya salwantar da rayuwar shi gaba ɗaya saboda Allah, shine zai kamo mai aiki a irin wannan kwanakin.
Na'am. Allah. Allah. Wannan kaga wannan aiki na alkhairi akramakallahu ya danga ya kuma ya haɗa komai kenan.
Na'am.
Sadaka za ta iya shiga, ko biyayya iyaye, ko kyautata makwabta.
Sosai. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce al'amalu salih, aiki nagari.
Na'am.
Da ya ce aiki nagari, ya barka kai ka zaɓa.
Na'am. Gaskiya ne. Ƙwarin gaske.
Biyayya ga iyaye aiki nagari ne?
Ƙwarai. Ƙwarin gaske.
To idan kai biyayya ga iyaye a kwanaki 10 farko na Zulhijja, ka fi samun lada da daraja a wurin Allah fiye da wa'insu kwanaki wanda ba su ba.
Na'am. Fiye da wasu kwanaki da ba su ba. Na'am.
Idan kai zumunci, ka fi samun lada fiye haka idan ka je ka gaida mara lafiya, haka idan ka yi sadaka, haka idan ka tashi ka karanta Qur'ani, haka idan ka tashi ka yi sallah, haka idan ka tashi kai duk wata ibada da ka sani, duk wani aikin alkhairi da ka yi, to a irin wa'innan kwanakin ka fi lada a wurin Allah tabaraka ta'ala akan wanda ya yi a wajen wa'innan kwanakin.
Na'am. Na'am. Gaskiya ne. Allahu akbar. To malam, in ko haka ne ya kamata a ƙara tunatar da 'yan uwa musamman mawadata. Waɗannan kwanaki 10 farko na Zulhijja suna gab da bukunkunan sallah.
Na'am.
Kaga akwai abin da za a ci, akwai batun layya, akwai sutura, wanda in ka kalli al'ummar mu a yau musamman Halin da ake ciki irin ƙasashenmu irin Najeriya da makamantansu, mutane suna cikin halin ƙaƙanikayi tsakani da Allah.
Na'am. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wanda ko da ba a al'amarin bikin sallah ba, za ga mutane suna neman abin da za su ci ya gagare su. To kaga waɗannan hadisai da suke nuna ayyukan alkhairi a waɗannan kwanaki suna da daraja to ya kamata a jawo hankalin mutane, musamman mawadata, su kula da haƙƙin masu rauni wajen abin da ya shafi abin da za su ci da sutura da makamantansu.
A wurin Allah tabaraka wa ta'ala. Gaskiya ne.
Ban san ko kana da wani ɗan abin za ka ƙara haskakawa ba akan wannan alkhairi.
Tabbas malam, kamar yadda ka tabo ne, ka yi magana akan abinci.
Na'am. Na'am.
Ka ga abinci wato ƙashin bayan rayuwar mutum ne.
Gaskiya ne.
Kuma idan mutum ya rasa abinci, ya rasa rayuwa.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka ibadar ciyarwa tana cikin manya-manyan ibadu wanda Allah tabaraka ta'ala yake so.
Na'am. Allahu akbar.
Haka sadaka.
Na'am.
Sa'an nan kuma ibadan ciyarwa, Allah ya ba mu labari a cikin masu imani ma ba kowa ne yake iya ibadan ciyarwa ba, sai wanda imanin shi ya kai wani matuƙa.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ke ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce fa anzartukum naran talazza la yaslaha illa al-ashqa alladhi kadhaba wa tawalla wa sayujannabuha al-atqa.
Allahu akbar.
La ba wannan ayi nake so ba.
Na'am.
Ya ce falaqtamal Aqaba, ita nake so.
Na'am.
Falaqtahamal Aqaba. Shin wai me zai hana mai imani yayi iktihamin al-aqaba?
Na'am. Na'am.
Me iktiham?
Na'am.
Iktiham shine shiga da ƙarfi, ba wai da sannu sannu ba, kawai ka kutsa.
Na'am. Kutsawa ko rutsawa.
Yawwa. To al'aqaba, Allah ya ce wa ma adraka mal Aqaba. Baka san al'aqaba ba? Idan baka san al'aqaba ba, ya ce fakku raqaba.
Allahu akbar.
Ka sami mutum bawa ne ka yanta shi, ka siye shi ka yanta shi, aiki ne babba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Idan ba ku da bayi yanzu, aw it'amun fi yawmin dhi masghaba, ka ciyar da mutum a wata rana da take da yunwa.
Na'am. Allahu akbar. Subhanallah.
Mutum yana cikin yunwa, ka ba shi abinci.
Ka kaman da mu ake a yanzu.
Ƙwarai kuwa, ka ba shi abinci.
In ka kalli subhanallah.
Allah sai ya kira shi al'aqaba. Al'aqaba a lugar Larabci wato ita ce hanya kathirat al-makhatir, hanya da take cike da haɗurra, hanya da take da kwane-kwane, hanya da take da wahalar bi, ita ce al'aqaba.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Na'am. Na'am. Subhanallah.
Allah ya ce to kai ka kutsa ma al'aqaba. Me al'aqaba? Ita ce ka ciyar da wanda bai da shi.
Allahu akbar.
Ranar da ake cikin yunwa ka ciyar,
Allahu akbar.
ka bayar, kar ka yi ruwa, ka ba shi tufafi.
Gaskiya ne. Na'am akbar.
Duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tufatar da ɗan uwansa tufafi abin sawa, Allah zai tufatar da shi ran tashi alƙiyama.
Allahu akbar.
Ran tashi alƙiyama za a tashi tsirara ne.
Allahu akbar.
Idan ka ba da riga sai Allah ya sa maka riga ran tashi alƙiyama.
Kai ko ka sa riga.
Ka gani? Za a tashi cikin yunwa da ƙishin ruwa. Idan ka ciyar ka shayar, sai Allah ya ci da kai sha da ka ran tashi alƙiyama.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Musamman irin wa'annan kwanakin.
Gaskiya ne.
Saboda haka ibadan ciyarwa ibada ce mai falala.
Na'am. Na'am.
Kuma ka bayar sai Allah ya baka. Ka yi rowa sai Allah tabaraka ta'ala ba maroci ba ne, amma sai ya hana ka domin yi maka mu'amala kwatankwaci yadda kake ma bayan shi mu'amala.
Gaskiya ne. Na'am. Allahu akbar.
Ya tabbata a cikin hadisi na Imam Bukhari, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk ranar duniya Allah tabaraka ta'ala yana turo mala'iku guda biyu suna yin addu'a.
Na'am. Na'am.
Ya Allah, mala'ikan farko kenan, duk wanda ya bayar Allah ka maye mishi gurbin abin da ya rasa, ka bashi.
Allahu akbar.
Ya tabbata cikin Qur'ani, wa anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu.
Allahu akbar.
Duk abin da ka ciyar sai Allah tabaraka ta'ala ya mayar maka da gurbin shi.
Allahu akbar. Kaga ashe waɗanda suke ƙin kyauta ko sadaka dan dukiyarsu ta ƙare ba su fahimci waɗannan nusus ɗin ba kenan.
Ina Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma naqasar sadaqatu min mal.
Allahu akbar.
Sadaka da ba da dukiya ba ta taba rage ko tauye dukiyan wani ba.
Kana da 10,000 idan ka ba da 5,000.
Wala a zahiri ya tauye, amma ka jiraci gaba in dai don Allah ka yi.
Allahu akbar.
Ka jiraci gaba ka ga abin da zaka samu.
Allahu akbar.
Saboda addu'an mala'iku da suke kullum ranar duniya, Allah duk wanda ya bayar Allah ka bashi.
Allah. Allahu akbar.
Ya ce wa ati mumsikan talafan. Mala'ika na biyu shi kuma addu'an shi, ya Allah duk wanda ya riƙe, ya Allah duk wanda ya yi ruwa, ya Allah ka haɗa shi da talaf, hasara, gidan shi Ka ji gidan shi ya ƙone, ka ji motar shi ta yi haɗari, ka ji dukiyar shi ta salwanta, yawa, ka ji ai ta samun asara.
Subhanallah. Allah ka tsare mu. Mm. Gaskiya ne. Custom sun kama kayan shi. Mm.
Amma har yau sai mutum ya kasa gane ga abin da ya bari, sun kasa ganewa.
Ne da Allahu akbar. Allah ka tsare mu.
Saboda haka idan ka bayar, Allah sai ya baka. Wani malami yana cewa anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala wala tuti fi sabilil judi uzzala man jada jada alaihi Allah wastatarat uyubuhu wa kafa bil judi sirbala.
Na'am. Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Allahu akbar.
Yace anfiq wala takhsha min dhil arshi iqlala, ka ciyar, kada ka taba ji a cikin zuciyarka dul arsh shine Allah tabaraka ta'ala zai tauye maka wani abu daga cikin abin da kake da shi.
Mm. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Ka ciyar, Allah zai baka.
Allahu akbar.
Wala tuti fi sabilil judi uzzala, idan kana bayar da dukiya, kana bayar da dukiya, yan uwa da makusanta, kai ka cika kyauta, kai baka san kalmar a'a ba ne, kai kaza kai kaza.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Yace kar kai musu biyayya. Me yasa ba za ka yi musu biyayya ba?
Mm.
Yace man jada jada alaihi Allah, duk wanda ya kyauta to shi wa zai mishi kyauta?
Allahu akbar. Na'am. Allah zai mai.
Allah zai mishi kyauta.
Allahu akbar.
To ba a nan ba kuma, wastatarat uyubuhu, idan kuma Allah ya mishi kyauta sai Allah ya rufe aiboban shi a idan mutane, sai ya kasance mutane yana da aibu, duk muna da aibu, amma sai ya kasance mutane ba sa ganin aibun shi.
Mm. Allahu akbar. Allahu akbar. Kowa. Allahu akbar.
Me yasa ba sa ganin aibun shi? Saboda mene?
Kyautar shi. In ma ka zo kana sukan shi, mutane ba su gane ba.
Yana bayarwa, ba za su gane ba.
Sai a ce hassada ne da ƙiyayya, ko da ko mai laifi ne.
Yawwa, yawwa. Ya ce wa kafa biljudi sirbalan, kyauta ta isa ta zama tufafi mai rufe, mai suturta aibu.
Allahu akbar. Mm. To malam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam, malam ban katsi ka ba, yana cewa almukthiruna humul muqilluna yawmal qiyama.
Na'am. Mm. Na'am. Allahu akbar.
Kaga masu dukiya a ran tashi alƙiyama, in Allah ya tashi alƙiyama, to su ne matalauta.
Mm. Na'am. Subhanallah.
Waye ba matalauci ba a ran tashi alƙiyama? Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce illa man qala hakaza wa hakaza wa hakaza, sai wanda ya ba da dukiyan shi haka haka, hagu dama gaba baya ko ina ya bayar, ya bayar, ya bayar, duk ya bayar.
Allah. Allahu akbar. Mm. Allahu akbar. Ana neman taimakon addini ya bayar, taimakon marayu, taimakon yan uwa. Allahu akbar.
To shine kawai wanda ba zai zama matalauci ba ran tashi alƙiyama.
To mana Allah ya saka da alkhairi. Muna tattaunawa ne akan falalar kwanaki 10 farko na Zulhijja.
Na'am, amin. Sai ka ɗauko maganar sadaka, kuma gashi za a yi sallah.
Sai na ke saboda muhimmancin shi. Ga sallah na zuwa, ga abubuwa. To malam, idan muka dawo waɗannan kwanaki na 10 farko na Zulhijja, mun fara tattaunawa kan abubuwan da suka keɓanta da su.
Na'am.
Ka gaya mana faɗin Allah ta'ala cewa wa yadhkuru smallahi fi ayyamin ma'lumatin.
Ma'lumat.
Yawwa, su waɗannan kwanaki 10 su ne ayyamul ma'lumat.
Eh.
To ɗan ƙara gaba cikin waɗannan bayanan da kake.
To, su wayannan kwanaki 10 suna da wa'insu abubuwa da suka keɓanta da su, kuma suna da muhimmanci sosai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wayannan kwanaki 10 daga cikin muhimmancinsu, Allah tabaraka ta'ala ya yi rantsuwa da su.
Na'am. Allahu akbar.
Da ya ce wal fajri wa layalin ashir.
Wa layalin ashir. Na'am.
Allah tabaraka ta'ala ya yi rantsuwa da alfijir, kuma ya yi rantsuwa da wa'innan kwanaki 10.
Na'am.
Allah tabaraka ta'ala ya hana rantsuwa, ya hana bayan shi rantsuwa da wani abu in ba shi ba.
Na'am. Na'am.
Inna Allah yanhaakum an tahlifu bi abaikum faman kana halifan falyahlib billahi aw liyasmut.
Falyahlib billah. Na'am.
Allah tabaraka ta'ala ya hana ku rantsuwa da iyayenku.
Na'am.
Ka ce ka rantsi da babanka wani, ko da duk wani abu da kake ganin girman shi, ka rantsi da sarkin garinku ne, ko da rawanin shi, ko da menene da menene.
Mm. Ko kabarin wani. Mm. Na'am.
Ya ce faman kana halifan falyahlif billah, duk wanda zai yi rantsuwa to ya rantsi da Allah, aw liyasmut.
Na'am. Allahu akbar. Mm. Na'am.
In ka san ba da Allah zaka rantsi ba, to gara ka yi shiru.
Na'am. Ya fi maka zaman lafiya.
To amma shi fa, shi Allah tabaraka ta'ala tunda shi ne mai shari'a gaba ɗaya, kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alun.
Mm. Na'am. Wa hum yusalun. Na'am.
Shi ba a ce ma Allah dun me kai kaza.
Mm.
A'a, su bayi su ake tambaya dun me suka yi kaza. To shi yana da dama ya rantsi da abin da yake so.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Amma duk abin da kaji Allah ya rantsi da shi, to ba abin banza ba ne, yana da muhimmanci.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Allah ya rantsuwa da alfijir ko lokacin alfijir yana da muhimmanci.
Mm. Na'am. Allahu akbar.
Sallan alfijir sallah ce mai muhimmanci.
Gaskiya ne.
Lokaci ne mai muhimmanci.
Na'am.
Walayalin ashir, Allah ya rantsuwa da wa'annan kwanaki 10, ya rantsuwa da su saboda ya waiwaya ko kuma ya karkatar da hankulanmu zuwa gare su, cewa suna da muhimmanci.
Mm. Na'am. Na'am.
Tun da muka ji Allah tabaraka ta'ala Ya yi rantsuwa da su, kuma ya sanya su ko kuma ya kira su da kwanaki, sanannun kwanaki.
A kula da su. Na'am.
Amma wane ne zai san wa'annan kwanakin?
Na'am.
Ai ba kowa ba ne.
Gaskiya ne.
Ko kowa ne, malam?
A ba kowa ba ne.
Ba kowa ne zai san wa'annan kwanakin ba.
Gaskiya ne.
Sai wanda Allah tabaraka ta'ala ya datar.
Gaskiya ne.
Zai gane wa'annan kwanakin suna da muhimmanci. Kuma annabin rahma sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa duk wani aiki nagari da za ka yi a wa'annan kwanakin ya fi wani aiki da za ka yi a wajensu falala da soyuwa a wurin Allah tabaraka wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Allah. To mala'ika, kafin ka je gaba, wato wani hanzari ba gudu ba.
Na'am. Ina jin kamala.
A yau al'ummar musulmi sun shiga wani hali wanda bai kamata su shiga ciki ba.
Menene shi?
Kana da labarin al'ummar musulmi a yau ba kowa ba ne zai iya kawo maka sunayen watannin musulunci.
Subhanallah.
Duk wanda magana da muke ta yi ta fallar Zulhijja, ta fallar Zulhijja, wani fa bai san yaushe ma Zulhijjan zai kama ba.
Subhanallah.
Da za ka tambaye shi yanzu wani wata muke na musulunci, bai san shi ba. Musamman 'yan uwanmu matasa, musamman 'yan mata da waɗanda addini baya gabansu.
Subhanallah.
To ya kamata a ɗanyi wani tsokaci, domin duk lokacin da kake magana akan fallar Zulhijja, Zulhijja, to fa sai ya san cewa yanzu muna Zulqa'ada ne. Kuma sai fa ya san yau 22 ko da 3 ga Zulqa'ada, to zai fa fahimci cewa waɗannan kwanaki 10 suna nan zuwa nan da sati guda. Amma mutumin da bai ma san yaushe ne ba, to kaga kila shi fahimtar darasin ma zai mishi wahala.
To malam, gaskiya kamar yadda ka faɗi, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ƙin wa'insu kala cikin mutane.
Na'am. Na'am.
Allah baya son su.
Na'am.
Wasu kalan mutane wanda shi al'amarin duniya ya san al'amarin duniya ciki da bai, amma al'amarin da ya shafi lahira bai sani ba.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Hadisi ne ingantacce. Allah tabaraka ta'ala baya son mai irin wannan halin.
Subhanallah.
Sa'annan a wata aya Allah ya ce ya'lamuna zahiran min alhayatid dunya wa hum an al-akhirati hum ghafilun.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ya san duk wani zahiri na rayuwar duniya, ciki da bai da baɗinin ma duk ya sani. In an buga kaza za a samu kaza, in an buga kaza za a samu kaza, amma an zo fagen addini bai sani ba.
Bai san wannan ba.
Kaga wa'annan kwanakin da wa'annan lokutan, mu da kwanaki da lokuta ne aka ɗaura mana ibadunmu gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Haka ne?
Na'am.
Da tafiyar rana da wata aka ɗaura mana ibadunmu.
Gaskiya ne.
Haka ne?
Gaskiya.
Lokutan sallah da me ake kula da su?
Da lokaci.
Lokutan azumi da sauransu, lokutan aikin haji, duka ibadunmu gaba ɗaya cikin ibadunmu da yana alaƙa da lokuta.
Na'am. Gaskiya ne. Yana alaƙa da lokuta ko watanni ko
To ya wajaba gare ni, gare ka, ga wato ga duka musulmi musan wa'innan lokutan.
Na'am. Gaskiya ne.
Idan aka tarke yaro ɗan aji ɗaya a firamare aka ce ya faɗi watannin nasara, zai fara su gur har ya kai ƙarshe ba gargada.
Nasara. Ya kai ƙarshe. Gaskiya ne.
Amma idan an ce faɗi watan musulunci ya gagara, kuma alhali da wa'innan watannin muke ibadunmu.
Sai ya gagara. Subhanallah.
Saboda haka wannan babban aibu ne wanda ya kamata mu koma hayyacinmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Idan da ba mu sani ba, mu koma mu gyara, saboda babban kuskure ne, kuma Allah tabaraka ta'ala baya son mai irin wannan sifan.
Gaskiya ne.
Saboda haka ya wajaba mu gyara, Allah ya gyara mana.
Na'am malam. To malam, ina so in maka wata tambaya ne game da abin da ya shafi, kana ta magana akan falalar goman Zulhijja. Mafi yawancin mutane sun san falalar goman ƙarshe na Ramadana, domin shine abin da yake mashhuri, ibada a bayyane take, azumi, za a yi sallar tahajjudi da sauransu.
Na'am. Na'am.
To wai da falalar goman Zulhijja da falalar kwanaki 10 na ƙarshen Ramadana, wanne ne falala? Amma gabanin ka bani amsar, ta iya yiwuwa akwai wani abu da za ka ƙara, amma muhimmancin wannan tambayar na ga dacewar mu fara gabatar da ita.
To, kamar yadda ka yi tambaya, duk da gaskiya katse na ka yi, ina magana ne akan wato mahimmancin wa'innan kwanakin da abubuwan da suka wa'innan kwanakin suka keɓanta da su.
Na'am. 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 Yawwa.
To amma
Idan kana da abin da za ka ƙara, kana dama ka ƙarasa.
Kafin in ba da tambayan ko bayan?
A ƙarasa sai ka bani amsa ta.
To ina manta fa mana.
Zan tuna maka insha Allah.
Wa'innan kwanakin na 10 na farko na Dhulhijja, wa'innan kwanakin a su ne Kwanakin aikin haji suke farawa.
Na'am. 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 Allahu akbar.
Da yaushe ake ɗaukan niyyar aikin haji? Ranar tarwiya, ranar 8 ga watan Dhulhijja.
8 ga wata. Gaskiya ne.
Daga rana ake fara aikin haji. Sa'an nan kuma a ranar 10, ranar ne ranar sallah.
Allahu akbar.
Kuma a ranar ne mafi yawan alhazai suke gama aikin hajjin su gaba ɗaya.
Gaskiya ne. Kuma babu wata rana da take da ayyuka da yawa kamar ranar 10 na Zulhijja.
Ƙwarai kuwa.
Ga yanka, ga makamantan.
Ga yanka, ga aski, ga da sauransu.
Ga jifa, ga tsawafi.
Duka wa'annan kwanaki ne na ibada.
Gaskiya ne.
Kuma kun san falalan aikin haji a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am. Ba ɗan ƙarami ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari cewa aikin haji da umara akai akai suna ma mutum maganin abubuwa guda biyu.
Na'am. Na'am.
Kuma duka in ka lura a cikin wa'innan kwanakin ake yin aikin haji.
Na'am. Na'am. Na'am.
Sa'an nan kuma Annabi sallallahu alaihi ya yi umara a cikin wa'innan kwanakin, ya yi umara, sabon shi sun yi umara a cikin wa'innan kwanakin.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am.
Umara tana da falala a cikin wa'innan kwanakin sosai, ta fi umaran da aka yi ba a cikin wa'innan kwanakin ba.
Ƙwarai. Allahu akbar.
Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mana: tabi'ul hajja wal umrata fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunub kama yanfi al-kiru khabath al-hadidi wadh-dhahab wal-fidda wa laysa lil hajjati al-mabrura jazaa'un illa al-janna.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rinka yawan aiki, ku rinka aikin haji da umara akai akai,
Na'am.
saboda yin aikin haji da umara akai akai ba sa barin ka da abu guda biyu.
Na'am.
Na farko shine dalilin shan wahala a duniya, na biyu shine dalilin shan wahala a lahira, shine talauci da zunubi.
Allahu akbar. Subhanallah.
A talauci, in mutum matalauci ne a duniya, ai kaga malam, Allah ya raba mu talauci.
Sai a hankali. Amin.
Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum yana roƙon Allah ya raba shi da talauci safiya da maraice. A kullum ranar duniya sai ya roƙi Allah.
Allahu akbar.
Allah, Allahumma inni a'udhuka min al-kufri wal faqr.
Allahu akbar.
Allah ka raba ni da kafirci, ka raba ni da talauci. To yin aikin haji da umara akai akai yana raba mutum da talauci, yana raba mutum da zunubi.
Na'am. Na'am.
Zunubi duk sai a share maka su, a yafe maka.
Allahu akbar.
To a cikin wa'innan kwanakin ake fara aikin haji.
Allahu akbar.
A cikin wa'innan kwanakin
Na'am.
akwai ranan lailatu jam'in, ranan Muzdalifa, wanda Allah tabaraka ta'ala ya ba mu labari a cikin Qur'ani: alhajju ashhurun ma'lumatun faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Ulil albab.
Sai ce mene?
Laysa alaikum junahun.
An tabtagu fadlan min rabbikum fa idha afadtum min arafatin fadhkurullaha inda al-mash'ar al-haram.
Na'am. Inda al-mash'ar. Allahu akbar.
Muzdalifa shi ma wurin bauta ne, wurin ambaton Allah ne, duk a cikin wa'innan kwanakin ne dai.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu Allahu akbar.
Kuma ba a samun rana da za a yi ambaton Allah irin wannan ambaton Allah mai irin wannan nau'i sai a cikin kwanakin 10 na farko na Dhulhijja.
Allahu akbar.
Na'am, a cikin wayannan kwanakin ne ake yin layya, ko ba haka ba?
Allahu akbar. Ƙwaron gaske.
Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa
Na'am.
a'azamu ayyamid duniya inda Allah tabaraka ta'ala yawmun nahr.
Na'am. Na'am.
A cikin kwanakin duniya ba wani kwana da yake fiye fi girma a wurin Allah irin ranar Idi, ranar babban sallah, ranar layya.
Na'am. Allahu Allahu Na'am.
Ba wata rana mai girma a wurin Allah, hadisi ne ingantacce, a wurin Allah sama da wannan ranar.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Kaga duk a cikin wannan kwanakin ne.
Gaskiya ne.
Sai ce thumma yawmul qarr, sai kuma rana ta 11 ke biyo bayan wannan rana a falala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Na'am. Sa'an a cikin kwanakin nan ne ake yin layya.
Na'am. Gaskiya ne. Ka ambaci wannan.
Na ambaci wannan?
Na'am.
Akwai nan kwanakin ake yin hadaya.
Na'am. Yawwa.
Shi ma na ambaci shi?
Ba baka faɗa, baka ambaci hadaya ba, amma ita layya ka ambace ta.
A wayannan kwanakin ake layya, a wayannan kwanakin ake hadaya ga mahajjata.
Allah. Gaskiya ne.
Kai wanda ma misali ya yi wani abu na aikin haji wanda ya dan saba, a wayannan kwanakin zai yi fidiya.
Na'am. Allahu akbar.
Saboda haka wayannan kwanakin sun haɗa wasu ibadoda musamman a cikinsu sallah, azumi, zakka, ko kuma ka ce mene, sadaka, da sauran ibadu da yanka da ibadoda masu girma a wurin Allah tabaraka ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wa'annan kwanakin sun haɗa su.
Na'am.
Saboda haka ya kamata A dage domin a ribaci wa'innan kwanakin.
A dage kenan. To malam, idan muka dawo tambayar da ne maka a baya, ka yi ta magana akan falalar kwanaki 10 farko na Zulhijja.
Na'am.
Mu kuma abin da ya fi shahara a tsakanin mutane shine cewa akwai falala a kwanaki 10 ƙarshe na Ramadana.
Na'am.
Shi idan muka gwama kwanaki 10 ƙarshen Ramadana da kwanaki 10 na farko na Zulhijja, wanne ne ya fi falala, ko dukkan su abin ɗaya ne? Ya al'amarin yake?
Wannan tambayan da kai mun, an tambayi babban malami Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala.
Na'am. Na'am. Allahu Akbar. Na'am.
An mishi irin wannan tambayan.
Na'am.
Ake ce mishi wai da kwanakin 10 farko na Dhulhijja da 10 ƙarshe na Ramadan, wa inne ne in aka gwama wa'insu kwanaki ne suka fi falala a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala?
Na'am. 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 Na'am.
Sheikhul Islam ya ba da amsa mai muhimmanci wadda ya kamata mu kula da ita.
Na'am. Na'am.
Ya ce idan aka kalli yini
Na'am.
ba dare ba, to kwanakin farko na Zulhijja sun fi kwanaki yinin 10 ƙarshe na Ramadan falala a wurin Allah.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma za ka ga mafi yawan ibadoda da ake yin su da yini ake yin su, da rana ake yin su mafi yawa.
Na'am. Da rana ake yin su. Na'am.
Ya ce amma idan aka dubi darare kuma, to kwanakin 10 ƙarshe na Zulhijja na Ramadan, afwan, kwanakin 10 ƙarshe na Ramadan sun fi darare, afwan, na cewa kwanaki ko?
Na'am. Na Ramadana. Na'am. Na'am. Fine, na'am.
Darare na 10 ƙarshe na Ramadan sun fi falala a wurin Allah sama da darare na 10 farko na Zulhijja, saboda mafi yawan ibadu da ake yi a can da daddare ake yi.
Na'am. Na Zulhijja. Shi kuma a can da daddare. Allahu Akbar. Wato idan na fahimce ka, da kwanaki 10 ƙarshen Ramadan da kwanaki 10 farkon Zulhijja duk kwanaki ne masu falala, kuma kowanne ya fi kowanne.
Na'am. Masu falala ne.
Idan aka kalli yini,
To 10 farkon Zulhijja ya fi 10 farkon ƙarshen Ramadan.
ya fi, in aka kalli darare kuma,
Kuma daren Ramadan, 10 ƙarshen Ramadan ya fi dararen 10 farko na Zulhijja.
na'am, Wannan kaga shine tahlili ilmi.
Eh, gaskiya ne.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
To Allah gafarta malam, waɗannan kwanaki na 10 farko na Zulhijja da muke ta magana a kansu, shin akwai wata ibada ta musamman wanda shari'ar musulunci ta keɓanta waɗannan kwanakin da su, ko babu? Idan akwai su, to za mu so mu ji misalansu kuwa.
Tabbas akwai ibadoda da Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance wa'innan kwanaki da su, cewa bayi su rinka yin su a irin wa'innan kwanakin.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ibada ta farko mun karanta wannan ibadan a lokacin da muke magana akan falalan wa'innan kwanakin.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce alhajju
Ashhur ma'lumat.
A'a, ba su ba. Yace ƙarshe da ya ce wadhkurullaha fi ayyamin ma'lumat.
Na'am.
Akwai yawan ambaton Allah.
Na'am.
Ambaton Allah tun daga kabbara da hailala da tasbihi da karatun alkur'ani da sauran ibadoda da suka shafi ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya tabbata hadithin Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa ma min ayyamin a'zam inda Allah wala ahab ilaihi al'amal fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar.
Mun faɗa fassarar wannan larabcin.
Na'am.
Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce fa akthiru fihinna min at-takbiri wat-tahlili wat-tahmid.
Na'am.
A cikin wannan kwanaki 10 ku yawaita at-takbir, kabbara, ambaton Allah da faɗin Allahu akbar.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu akbar.
Ku yawaita ambaton Allah da faɗin la ilaha illallah, shine tahlili.
Na'am.
Ku yawaita ambaton Allah da faɗin alhamdulillah.
Allahu akbar.
Kuma a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'innan kalmoma guda uku suna cikin kalmomi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi so.
Na'am. Allahu akbar.
Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, duk suna ciki.
Allah.
Saboda haka irin wa'innan kwanakin ana son ka yawaita ambaton Allah tun daga tasbihi da tahlili, hailala kenan, da tahmidi da sauransu, da karatun alkur'ani wanda shine babban zikiri.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ya kamata mutum Ya keɓance wa'insu lokuta domin ya rinka karanta maganar Allah tabaraka ta'ala a cikin wa'innan kwanakin.
Kaga malam, da kake ambaton karatun Alkur'ani da zikiri.
Na'am.
Kaga a cikin watan Ramadan mutane suna ƙoƙari gaya wajen karatun Alkur'ani, wani za ga ya ƙoƙari ya sauke Qur'ani da makamantansu. To wannan yana nuna shi ma a cikin kwanaki 10 farkon Zulhijja irin wannan himma da ake yi a cikin Ramadan ya kamata a yi ta a nan kenan.
Ya kamata a ce tunda su ma kwanaki ne masu falala, ya kamata a ce yadda kake ba da ƙoƙari kana saukan Ƙur'ani, wani ya sauka sau ɗaya, wani sau biyu, wani sau uku.
Na'am. Gaskiya ne. Na'am.
A wayannan kwanaki 10 ya kamata su ma ka ba da lokaci na musamman ka rinka ganawa da Ubangijinka Rabbuna tabaraka wa ta'ala ta hanyar karanta littafin shi mai tsarki, Ƙur'ani mai girma.
Allah Allah.
Ka yi sauka sau ɗaya ko sau biyu, yanayin da ka samu lokaci, ka yi kabbara, ka yi hailala da sauransu.
Gwargwadon.
Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da magabata sun kasance a irin wayannan kwanakin suna fita kasuwanni suna ɗaga muryansu da kabbara, suna fita wurin taron mutane suna ɗaga muryansu da kabbara.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Idan mutane suka ji suna kabbara nan, su ma sai su rinka kwaikwayon su suna kabbara.
Allahu gaskiya ne.
To ya kamata mu raya wannan sunnan, mu rinka ambaton Allah a cikin wayannan kwanakin.
Na'am. Na'am. To malam, bayan wannan abin da ka ambata na kabarbari da makamantansu, akwai wata ibada ta musamman da kuma ta keɓanci waɗannan kwanaki 10 farko na Zulhijja?
Akwai ibada ta yawaita nafilfili da salloli.
Na'am. Na'am.
Farko dai nafilfilu da salloli, ka san ita matsayin sallah a musulunci, kuma sallah hiya silatu bainal abdi wa rabbih, ita ce wato sila, ita ce wato abin mahaɗa da take haɗa bawa da Allah maɗaukakin sarki ubangijin shi.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Na'am.
Idan mutum ya bar sallah, wannan alaƙan ta yanke.
Na'am.
Saboda ka duk lokacin da kake neman wani abu a wurin Allah, ka sa wani abu a gaba, Allah tabaraka ta'ala ya baka shawara ka yawaita yin sallah.
Na'am. Allahu akbar. Allahu.
Ko wasta'inu bis sabri was sala, ya ayyuhal ladina amanu ista'inu bis sabri was sala.
As-salah. Allahu akbar. Allahu akbar.
Kai nemi taimakon Allah akan al'amuran yau da kullun da ka sa a gaba, da haƙuri banda ci da zuci, da kuma yin sallah.
Allahu akbar.
To wa'innan kwanakin ana so mutum ya yawaita yin nafilfili na sallah, saboda Allah tabaraka ta'ala zai taimake shi kuma ya sauƙaƙa mishi al'amuran shi.
Na'am. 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 To Allah gafarta malam, da muke magana akan ibada, ko kana da abin zaka ƙara ne?
Eh, sosai akwai.
To ƙara.
Akwai azumi.
Na'am.
Azumi babban ibada ce wanda Allah tabaraka ta'ala yake so, kuma ya tabbata cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama azumin wa'innan kwanaki 10.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Sa'an nan kuma musamman ma kwana na 9 ranar Arafa.
Na'am.
Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari azumin ranar Arfa ga wanda bai aikin haji
Na'am. Na'am.
yana kankare zunubin da mutum ya yi bara shekaran da ta wuce da kuma shekaran da yake ciki, da za a kankare mishi zunubi a yafe mishi.
Na'am. Na'am.
Sa'an nan cikin ibadu da ake yi malam, akwai babban ibada wanda ban faɗi ba, ita ce tsayuwan Arafa.
Na'am. Na'am.
Wannan ranar 9 ga wata, alhazai za su je su tsaya a filin Arafa suna ambaton Allah, suna ibadu, wanda a wannan ranan Allah tabaraka ta'ala zai kusanto zuwa ga wa'innan bayin kusanci da ya wato shafi ko ya danganta da girman shi da falalan shi da buwayan shi ba mu sani ba.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Har yi ma mala'iku gori da bayin da suka halarci filin Arafa.
Allahu akbar.
Farko dai a wannan ranan ake gafarta zunubai, a wannan ranan ake yanta mutane daga wuta.
Allahu akbar. Allah ka sa muna cikin su.
Amin ya rabbal alamin. A wannan ranan ya tabbata a hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai yi ma mala'iku gori da wa'inda suka halarci filin Arafa.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
Ya tabbata a hadithin Bukhari cewa Allah zai ce ma mala'ikun shi, wa'innan bayin nawa me ya kawo su nan wurin?
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Mala'iku za su ce sun zo neman falalanka ne da baiwanka. Sai Allah tabaraka ya ce ku shaida na gafarta musu, na ba su abin da suke so.
Duk wanda yake filin Arfa.
Wanda ke filin Arafa.
Allahu akbar.
A wata riwaya ba Imam Bukhari ya rawaito ta ba, Allah tabaraka ta'ala zai ce ma mala'ikun shi, unduru ya mala'ikati li ibadi atawni shu'than ghubra ushidukum anni qad ghafartu lahum.
Na'am. Allahu akbar.
Ya mala'ikuna, ku kalli bayina, atawni sun zo mun shu'than, suna wato Kansu a dukunkune, ba su samu sun taje kai ba.
Allahu akbar. Mm.
Wubran sun yi datti, kayansu akwai ƙura, sun zo kaca-kaca, saboda ƙila tun jiya ya ɗauki niyya ko tun ranar tarwiya ya ɗauki niyya, wanda kuma yake ifradi iya tun kafin ranar bai wanke harami ba, ya yi datti, ya yi kaca-kaca, bai samu maye ko kun ba.
Mm. Yau tarwa. Gaskiya ne. Ƙwarai. Na'am.
Allah ya ce ku kalli bayina da irin wannan halin, sun zo mun daga kowane kwazazzabo mai nisa, ko ina a faɗin duniya sun zo mun, suna neman falalata, suna neman gafara na.
Na'am. Mm. Allah.
To ina shaida muku ku mala'ikuna, in ji Allah, dun na gafarta musu gaba ɗaya.
Mm. Mm. Allah ka gafarta mana. Allah ka gafarta mana.
Amin ya rabbal alamin. A ranar 9 ga wata, kaga wannan ibada ce da ake yi cikin wa'annan kwanaki 10, bayan wanda kuma shi bai samu daman zuwa wannan filin arafan ba zai yi azumi.
Kwanaki 10 ne. Na'am. Sai ya gaskiya ne.
Idan yi azumi za a yafe mishi laifin da ya yi a bara da laifin da ya yi a cikin shekaran da ma yake ciki.
Na'am. Na'am. Ka wannan malam, idan mutum ya zama yana lizimtar azumin Arfa duk shekara, kusan zai bayyana a gaban Allah ba laifi kenan.
Ƙwarai kuwa.
Tunda bara da ta wuce an yafe mai na bara waccan da na bara. To bana kuma an ƙara yafe mai na bara da na baɗi ko kuma na bana, shikenan ya zama
Da na bana. Kaga shi kenan. Shi ya zama kilin kenan. To malam, amma za ka yi mun tambaya, ko na sa akwai wata tambaya da take ta maimaito a cikin zuciyarka, kila ban baka dama ba ne.
Na'am. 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 Na'am.
Za ka iya ce mun to malam, wadda kuma misali tana jinin al'ada fa?
Ƙwaran gaske. So ai ka san jiya mun yi shiri ne akan mace a falalar wato aikin hajji, ko kuma ka ce aikin hajjin mace a mahangar addinin musulunci. Haka mun tattauna matsalar mata sosai.
To aikin hajji kace malam, to wanda bata so aikin hajji ba fa?
To ai shine muke so mu magana. Kaga yanzu wadda bata zo aikin hajji ba.
Wanda ta zo aikin hajji ga falalanta can an ta samu.
Yau to wacce bata zo aikin hajji ba ita ba
Wanda bai zo aikin hajji ba an ce kuma ya azumi, ga falalan azumi.
to ita wadda bata yi aikin hajji ba kuma tana al'ada
Ita bata aikin hajji ba kuma ga jini. Allah musta'an.
2-0 kenan.
A ba 2-0 ba ne.
To ya al'amari
A to ai addinin malam ba dan ƙauyen addini ba ne.
gaskiya ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya kasance yana aikata wani aikin alkhairi sai yayi rashin lafiya ko yayi tafiya, ya dai shiga wani hali da bai zai samu damar yin aikata wannan aikin ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kutiba lahu ajrahu sahihan muqiman.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Allahu akbar. Yin wani aikin ba. Ma kana ya'maluhu muqiman sahiha.
Kutiba lahu ma kana ya'maluhu sahihan muqiman.
Allahu akbar.
Za a rubuta mishi ladan shi kwatankwacin yadda ka san yayi,
Allahu akbar.
kamar yana da lafiyan shi kuma ba wani abu da ya zo ya hana shi wannan.
Wato wannan kamar wata bonanza ce ko kuma wani albishiri kake ma 'yan uwanmu mata kenan.
Kwarai da gaske, saboda ni na san kai in baka tambaya ba kila su za su tambaya.
Za suna nan ma suna jira za su kira waya.
Yawa su ce to kila ranar ba halin ta azumi. A'a, karki damu, in dai kin saba to Allah tabaraka ta'ala zai rubuta miki ladanki, ba abin da zai tauyi a cikin abin da kika saba.
Gaskiya ne. In dai ta saba. Allahu akbar. Shi yasa. Allahu akbar. To Allah ka datar da mu.
Amin ya rabbal alamin.
Na'am akramakallah.
A cikin wayannan kwanaki malam
Na'am.
akwai sadaka da ake son a yi, duk da mun yi magana akan sadaka da ciyarwa, sannan akwai sallah da ake son mutum ya rinka yin sallah, saboda Annabi sallama bai taƙaita kawai wayannan misalai kawai nake bayarwa, bai taƙaita aikin alkhairin ba, sai ce duk wani aikin alkhairi ta ibada, aikin alkhairi na ibada ne ko na menene, Allah tabaraka ta'ala ya fi son wannan aikin alkhairin a cikin wayannan kwanakin sama da wayansu kwanaki.
Na'am. Ciyarwa da sauransu. Na'am, na'am. Na'am. Allahu akbar.
So saboda akwai sallah, akwai nafilfili da tsayuwan dare haka da sauransu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk wa'innan Allah tabaraka ta'ala yana son wa'innan ayyuka a wa'innan lokutan.
Na'am.
Ibnu Abbas radiyallahu anhu arda ya ce idan goman farko na Zulhijja ya shigo to baka ba kashe wuta.
Na'am. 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 To, fitila wannan.
Eh ƙwarai kuwa,
To me alaƙar fitila da kuma goman farko na Zulhijja?
a raya dare ana sallah, ana bautan Allah tabaraka ta'ala.
Allahu akbar.
Kuma haka su salaf wanda suka rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama haka suka gado mana a wurin shi sallallahu alaihi wasallama.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yace idan goman farko Zulhijja ya shigo, ya ce to baka ba kashe lantarki ko baka ba kashe wuta.
Wato kwatankwacin da ake raya dararen goman ƙarshe na Ramadana, to haka nan shi ma waɗannan kwanaki ake so a raya su.
Ramadan, nafiloli da rana da dare duk ana so.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Kuma wannan shari'a ce ta magabata radiyallahu anhum wa ardahum.
Na'am. Na'am. To Allah ya datar da mu.
Amin ya rabbal alamin.
To lalle malam waɗannan falaloli sun kai falaloli.
Ta ba mu gama ba ƙwarai kuwa.
A hakan? To bari mu baka dama ka ƙara guda ɗaya.
To, kuma ya fi ɗaya yi malam.
Eh, ai saboda yanayin lokaci.
To shikenan.
Na'am.
Daga ciki akar makalla, wato akwai ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sallah a masallacin shi, wanda idan Allah tabaraka ta'ala ya datar da mutum ya samu kanshi a irin wannan wurare masu falala, idan ya kai ziyara masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai jefi tsuntsu biyu ne da dutse ɗaya.
Na'am. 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 Ainihin dutse ɗaya. Na'am.
Farko dai ya yi ziyaran masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine mashru, shine addini, wato addini ya tanada kuma ya san da shi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ziyarar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan ka yi ziyara, sallah ya baka labari cewa idan kai sallah a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam za a ninka maka su 1000 a in ba a nan kai ba.
Na'am. Allahu akbar.
To akwai wani abu, ziyaran kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ka samu kanka ribar kafa, da ziyarar kabarin abokan shi guda biyu wanda suke kwance tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, abokan shi a duniya kuma abokan shi a barzahu kuma abokan shi a aljanna.
Na'am. Ribar kafa ne. Allahu akbar. Abubakar da Allah ka haɗa mu da su.
Amin ya rabbal alamin.
Allah ka haɗa mu da su. To malam, waɗannan falala sun kai falala.
Na'am.
Kuma na san masu kallon mu da sauraron mu suna bibiye da mu.
Na'am.
To akwai tambayar da nake so in ainihin jefa maka ita.
To.
To amma gabani in jefa maka ita, ina ganin akwai yiwuwar ko kuma dacewar mu ɗan je hutun rabin lokaci. Masu kallon mu da sauraron mu, muna tare da ɗan uwa Malam Abdulrahman Sani Yakubu, wanda muke tattaunawa da shi a cikin wannan shiri namu mai taken Jagoran Mahajjata. Kamar yadda kuka ji, mun tattauna ne da malam akan falalar kwanaki 10 farko na Zulhijja, kuma gashi bayani ya kai bayani, amma ina ganin dacewar mu dan baku daman ku dan numfasa, ku miƙe kafa, mu je hutun rabin lokaci, sai mu dawo mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da fatan kada a yi nisa da akwatin talabijin, ku kasance tare da Wisal Hausa TV, gaskiya dokin ƙarfi.